Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 28. To ga sirrin yadda ake yi. Ana so ki samu busasshen ganyen magarya da kanamfari da idon zakara duk ki haɗa su waje ɗaya, ki daka su, ki tankaɗe su zama gari. To idan kika samu budurwar kaza kika gyara ta, sai ki zuba wannan garin a cikin tukunyar, sannan zaki iya zuba kayan miya yanda kike so. Adadin zuba garin magani zaki iya saka cokali 2 ko 3, iya yadda kika san harshen ki zai iya ɗauka. Bayan ta dahu sai ki cinye gaba ɗaya. Wannan haɗin yana ƙaro ni'ima sosai kuma yana ƙara wa mace ɗanɗano. Sannan kowa ma na iya yi, ba wai sai amarya ba. Kai muka sunkuyar nan ta dube mu. Ina fatan kun ji me na ce. Wannan shine sabunta kai ciki da waje. Amma jagorancin abin shine haƙuri da kau da kai, sannan jin maganarsa, ma'ana rashin jayayya da shi. Ko me ya ce ki ce to, ko ba ke kin san ba haka ba ne, bi shi a yadda ya ce. Ke da dabara wataran kya ganar da shi. Ina fatan kun ji. Kai muka gyaɗa. Sannan a kullum ina nuna wa mata kar fa ki ce baki da gashin wance ki ce za ki kitson ta. Kawai kowa ya zauna a iya matsayinsa, dan ba sai da kuɗi kaɗai ake jin daɗin rayuwa ba. A'a, kwanciyar hankali da saka Allah a gaba shi kaɗai ni'ima ne ga mai wayo da hankali. Sannan ina so ku sani, ƙarin aure wajen namiji ƙaddara ne. In Allah ya ce zai yi, to wallahi sai an yi. In kuma kika ce a'a, to kya mutu kuma a yi. Ko kuma kun yi da ƙaddarar ki cewa ba mai mata zaki aura ba. Don haka duk wanda ya zo miki addu'a zaki miƙa wa Allah lamarin ki. In kika kai haka zaki sha mamaki wurin juriya da Allah zai dasa miki. Kai muka jinjina. Madalla. Ku je sai mun sake zama kuma. Manyan godiya suka yi ta mata nan suka fita da gudu. Na miƙe na bi su don na ga niyyar niƙe ni momi take yi. Tashin hankalin Badariya fa ya yi tsamari tun ranar da aka kai mata kayan faɗar kishiya da take ta hauka, duk ta hautsina komai na gidan, ko bacci bata bari ba ta yi ba. Sai ma yau da su Anty Ruƙayya suka je sun buɗe ɗakin. An yi gyaran na gaskiya, komai na ƴar gata an min, kayan more rayuwa a ɗan gidan nan nawa an zuba min. Har da AC biyu Abba ya ce a zo a zuba min. Badariyan ma in ta bari har da ita. Amma ta ce ba ta so. Ita fa a ganin ta kawai matan da yake bi ne suke ba shi kuɗi. Su Anty Sadiya kenan. Kaya na musamman Abba ya saka aka ɗinka masa, ashe kiran da ya masa kenan dan telo ɗin ya gansa ne. Shi ma kayan da ya zo da su haka ta ce. Wallahi idon su idonta sai ta ƙone su. Miƙewa yayi dan yana zaune a bakin gado ne tana ƙofar ɗakin. Tashi yayi ya nuna ta da ya nuna kayan. In kin isa sunan ki Badariya, ki ɓata kayan nan ki ga yadda zan yi da ke. A wajen ya bar kayan ya shiga sabgoginsa. Haka kawai Badariya ta ji ta kasa taɓa kayan. Sai zage-zage take. Kai ya kaɗa. Ashe ƙaryar iskanci ma kike, abin naki bai kai abu ba. Ba wata shakka ya jera kayansa. Kayan su Anty Sadiya da aka kawo ne ya ja hankalin kowa. Ashe inda ake abu ana yi jama'a kaya kamar su kaɗai ka zo sawa duniya. Ita ma Anty Safiya tata kishiyar ana can ana fafatawa da ita. Wai an zalunce ta, an mata ƙarya, an cuce ta. Da yake Hafiz miskili ne, sai ya ce an cuce ta don Allah ta rama. Rasa ya za ta yi ta yi, ji take kamar ta yi hauka. Ga mugun so tana masa, bare ta ce ya sake ta. Niyyar ba zaman lafiya ta ɗaukar waranta, tana gani aka zo aka yi jere. Fara raina kanta ta yi da ta ga irin uban kayan da ake kawowa, tana taƙama 'yar minista ce ita, sai gashi ana ma wata jeren da ko 'yar gidan shugaban ƙasa albarka. Kuma tashin hankalin ta yayi don ta riga ta gama cika baki cikin dangin mijin kan duk wadda za a kawo ko rabinta ba za ta kai ba bare ta kamo ta. Haka ma cikin abokai da ƴan uwanta. Tsaf aka yi jere ɗakunan da duk suka zama nata, sai da aka jere tsaf sannan aka dakata. To haka ma take ga Anty Sadiya. Komai na musamman aka mata, bare dama ga tata dukiyar tana ta narka a gidanta. A gidan ta hannun Momi, ita kuwa dama Momi komai kace sai ta yi. To a al'amarin mu dai ba dangi sai abokan arziki, dan in ka zo sai ka ɗauka dangin ne. Gidan Momi Ba masaka tsinke, haka ma gidan Umma. Su Rabi kuwa bacci kawai ke maida su gidajensu. Malam Musa kamar ya kashe su amma ya kasa hana su. Yana kallo ake zarya da manyan motoci a gidan Malam ƙaninsa. Amma shi da gidansa ko kallon 'yan iska ma bai ishe mutane ba, bare a mai kallon arziki. Gashi yanzu kullum sai Salisu ya zo amma ko kallon shi baya yi. Yau ake kamu. Yau ake kamu amma fa mun gyaru. Kai in ƙaramin sani kai mana ba lalle gani ɗaya ka gane mu ba. Anti Sadiya da Bilkisu sun kashe kuɗi a kaina don hutar da Umma suka yi, suka ce aljihunta ya huta su za su yi. Kwana na wajen 12 rabona da yaya, sai dai waya, don haka da sassafe misalin 8 ya shigo gidan ina ɗaki ina bacci saboda gajiya. Ya shigo a kaina ya tsaya yana ƙara min kallo. Mamakin yadda na koma yake don towel ne a jikina daga wankan safe na bingire a nan. Zama ya bakin gadon saitin ƙafata, hannu ya kai zai taɓa ni aka turo ƙofar aka shigo. Anti Sadiya ce kallon shi tayi cike da mamaki. Yaushe ka saɗaɗo nan? To tashi wallahi ka tafi, dama ga Momi can tana neman ka. Wannan baiwar Allah ka bar ta ta huta. Akan ta zo hannunka ta yadda ake mata gyaran jiki ko bacci ba ta samu. Juyawa yayi ya kalli fuskata. Allah ya mata albarka yar uwa. Amin bro, to zo mu je kai da jibi iwar haka ta hantsi a gidanka kai da Hajiya Badariya. Dariya yayi, ai na matsu na ga wannan diraman dan Badariya ba sauƙi, Ummi babu ragawa. Haka za su yi ta yi har su gaji su bari. Ta faɗa tana fita. Faɗin Momi suka shiga tare fal yake da mutane har aka yi masa ido. Da sauri ya dakata yana jin wani irin fisga a cikin kansa. Take faɗi a wajen. Da gudu Momi ta yi kansa tare da shi tunda Sadiya bata lura ba, ta riga ta tsaya tana magana da wasu. Jijjiga shi Momi ta yi. Aliyu, Aliyu! Ina cikin bacci na ji kamar an sheƙa min ruwa. Tashi ne ina salati zan yi magana na ga ba kowa. Na ɗauka ma Aliya ce. Kallon ko ina na yi. Yaya ka zo ɗakin nan? Da sauri na sauko a gadon, doguwar rigar ta kawai na zura na sa hijabi na fito. Direct faɗin Momi na nufa, tun daga nesa na hango mutane an taru. Da sauri na ratso na iso gaba. Na kalla yaya na kwance a ƙasa kamar gawa. Ƙarasawa ne na tsaya a kansu. Momi ki daina kuka. Badariya fa yake aure. Kina nufin za a yi wannan bikin lafiya ne a gama? Ai ke ma kin san ba zai taɓa yiwuwa ba. Ɗagowa Momi ta yi. Me kike nufi Ummi? Kawai Momi a je a kwantar da shi. In ban taka gidansa ba ba zai taɓa tashi ba wallahi. Cike da mamaki kowa ke kallo na. Wata mata ta ce, Awai Hajiya, wannan sankacecen saurayin shine ɗan naki? To ita wannan ita ce amaryar kenan, waccan kuma uwar gida. To Allah ya taƙaita wannan lamari. Amin Momi ta ce tana sawa a kira mata Abba ya zo a ɗauke shi. Ko da Abban da su Hafiz suka zo abin ya ba su mamaki kuma sun tausaya masa. Abba ne ya ce a kai shi ɗakin shi sannan ya kira malam ya faɗa masa da abin da ya ce. Murmushi malam yayi, abin da ta faɗa haka yake. Alhaji ku yi yadda ta ce. Can aka kai shi aka ci gaba da hidima. Ganin har dare bai dawo ba ta kalli ƴan uwanta da ƙawayenta da ta gayyato. Dama na faɗa muku in ba a yi sa'a ba ya ɓace kenan ko ya haukace ko an kawo ta haka za su dawo su ɗauke ta. Ba shi da uwa bare uba bare na ce masa ɗan gata za a damu da shi har a neme shi. Shewa suka yi tare da kirari. Badariya duniya naki kishin babu kishiya. Girgiza tayi tana nuna kanta. An faɗa Umma abin da ya faru, ta ji haushi sosai amma ta share ta ci gaba da abin da take kamar ba abin da ke damunta. Da yamma sosai aka yi kamu wajen sallar magariba sai ga Momi da ƴan uwanta sun iso dan an faɗa mata kaf abin da ake yi na hidima doban kuɗi da ake kashewa a wannan gidan. Ba wanda ta kula, ita da tawagarta suka wuce faɗinta. Abin da ya bata mamaki bai wuce yadda hatta Aliya ta nuna kamar bata santa ba. Murmushin mugunta ta saki tana gyaɗa kai. Za ku dawo gare ni dukanku har uban naku. Ita ma tata hidimar ta ɓalle tun a daren har washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana. Gidan yayi ɗam da mutane. 'Yan ɗaurin aure daga masallaci aka ɗauro sannan aka dawo gida don gabatar da walimar da Abba ya shirya wadda bai taɓa yin makamanciyarta ba. Tawagar makaranta tare da sabuwar PC ɗinsu duk sun amsa gayyata har da ƙawayena na 'yan class ɗinmu duk sun zo don IB na tura musu. Walimar da aka gabatar, Malama Khadija Adam ta warware wa maza ta musu tas a cikin loudspeaker kuma ta yi haka ne da babbar murya kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
'Yan uwa maza da mata da duk wanda suka taru a nan, ba sai an faɗa musu yadda ake zaman aure ba. Dan ko budurwa ta riga ta gama karantar ya ake wa miji biyayya tun kafin ta samu tsayayye. Amma ku fa iyaye maza, shin kun fahimci wacece mace kafin ku fara neman ta? Ko da yake samarin yanzu da sugar daddy ba wai auren suke don a zauna kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar ba. Kuna auren su ne don ku nuna wa duniya wa kuke aure. Maza a yanzu mace in dai kyakkyawa ce to an wuce wajen. Duk munanan ɗabi'unta za ku iya kwasar ta. Shi yasa duk kun haukata 'yan mata har ma da matan aure wajen neman man bleaching a shafa fata tayi haske ko fuska tayi haske. Ita ma budurwa tana shafawa don a ganta a ce wance fara ce. Su kuma matan aure suna shafawa don kar ya ganta baƙa yana maida hankalinsa a na waje. Musamman waɗannan 'yan iskan 'yan mata na TikTok. Su wanke jiki su yi ciki ko sun sha maganin cikowar jiki sun yi manya da su suna raye-raye ko kuma kun maƙale a waya kuna kallon su. Ku fa maza sai ku yi awa 5 kuna a cikin ɗaki kuna kallon waya data a buɗe ba tare da kun gaji ba. Ko kun ji 100 na zuba kuɗin ki siya datar saboda kallon waɗannan tsinannun 'yan mata. Macen cikin gida kuwa sai ta yi awa 5 a tsakar gidanta tana aikin ka kai da yaranka. Wanki take a lokacin, tana girki, tana koya musu homework ko wanke-wanke, gyaran ɗakuna, sharar gida. Kaf ga yara sun zubar mata da datti can datti a haka tana tattarewa suna ƙara ɓatawa. Da ace zaka fito a sannan ka ga wani abu da bai kamata ba, ba za ka janye ba, sai ka ce za ka yi faɗa. Kai ga ɗan sarki, ɗan sarkin zuciya ba ka son ƙazanta. Bari in faɗa muku, in dai mace ba ƙazantar aka haife ta ba, to ma wata mace in dai mace ba ƙazantar aka haife ta ba, to babu wata mace ƙazama. In kun ce ba haka ba, sanda aka kawo ta tana amarya komai nata a ƙididdige yake, kwanukanta, kofunanta. Cikin ikon Allah sai ɗanka ya zo, to daga nan fa komai zai ƙaru, aikinta da zirga-zirgarta da komai ma a ɗa ɗaya fa kenan. Ina ga sun zama uku ko huɗu, uwa uba biyar. Ba dole komai ya kacame mata ba? Kuma don tsabar kai kai ne ko almajiri mai taya ta wankin yara duk sati ba za ka samo mata ba, bare kana biyan shi a wata ko 2,000 ne. To wani ma omon wankin da ita da kanta za ta yi ba zai siyo ba, tunda tana faɗa bai kawowa har sai ta gaji ta siya don ta rage. Wani sa'in ma yaran har kayan sawa suke rasawa saboda uban da ya haife su ya kasa siyan omo. Shine kake so in sun girma su tausaya maka bayan sun yi rekodin abin da kake wa uwarsu suna yara har suka kawo girma? Anya kun san ƙwanyar yaran yanzu kuwa? To bai sayi omo ba, ina ga sauran hidimomi. Abin tausayi sai azumi ya zo mata za su baka tausayi in kana da imani. Jeka kasuwa kullum suna yawon siyan shadda ko atamfa ko yadi. Bayan na masu sana'a wasu 'ya'yansu za su siya su ɗinkawa saboda kar su fito ranar idi babu sabon kaya. Haka dangin miji da danginta ba wani mai kara, sai a shekara 5, 6, 10 an auro muku wata an kawo ba su da shi, amma ba mai iya siyan yadin 1000 ya kai gidan ɗan uwansa ko ƴar uwarta saboda abin kunya. Wallahi abin nan na ci min zuciya. Ji nake kamar na shiga zuciyar mutane duk su zama masu irin tunanina. Kai ma mai gidan tunda ka san haka zamanin ya zama sai ka samu ɗan banki kana saka ko ɗari ɗari ne. To ba yadda za a ce 'ya'yanka sun tagayyara da sallah ba kaya, a wannan ɗan bankin za a samu abin ɗinka musu. Amma sai ku yi biris in lokaci ku ce ba kwa da shi. Mai hankali tace wata rana za a samu, mara haƙuri kuma ku yi kaca-kaca. In kuma wani ya ji a ce ba ta da tarbiyya ko ba ta da haƙuri. Ka mata kishiya za ka ga ta nutsu. To ita ta wajen ce maka aka yi akuya ce ita da bata da buƙata? Sai ka kawo ma sannan zaka gane cewa ta cikin 'yar aljanna ce ba bincike. Mafi akasarin mata da ke cikin gidaje a yanzu auren su na mutuwa ne akan wayar hannu, namiji ko mace. Mazan mu a yanzu waya ta fi musu komai. Sai ka samu namiji da 'yan mata 10 kowacce yana sa kati ya kira ta.
Sai 5 ko 10 a rana, amma in ya fita ba zai taɓa kiran gida ba, kuma wani ya fito ƙila ko lafiya bata da ita. Zai iya fitowa tun farar safiya kuma ba zai koma ba sai wajajen 10n dare, wani ma har 11. Kuma ko ya shiga gida bai kira ta ba, in ta mai flashing kamar annabi ya kira shi haka zai ruɗe ranar. Ko bai yi niyyar siyan biredi ba sai ya siya ya biredi na siya ba sai ya fito ya siya, ko ya fito siyan lemu ko na 100 ne don gulma. Gashi da rashin adalci, sai mace ta wuni tana aiki amma in ta kwanta bata kawo cokali kan kayan abinci ba sai ka tashe ta. Shikenan daga irin haka ciwon kai zai zamar mata sana'a. Kullum sai ta sayi paracetamol in zata kwanta. Ka maida ita ƴar ƙwaya. Kai kuma da zarar kayi bacci zata fara tare yara tana sa su kamun baki don kar ayi hayaniya ka tashi. Kuma ƙarin abin haushi, maza kuna bambance matar cikin gida da matar waje. Ka zauna ka fahimci matarka, me take so, meye take so. Dan in ba a yi sa'a ba ita har abin da kake so kana yaro ta tambaye mamarka ta faɗa mata. Duk dan ta san ya zata zauna da kai. Amma kai fa, mace fa Allah ya halicce ta ne mai yin buƙatun kayan more rayuwa fiye da namiji. Amma kuna mana fi sabilillahi kuna yi? Sai dai za ku yi wa ƴan matan waje. Zaka je ka kashe wa budurwa 10,000 amma matarka ko 1,000 sai ku shekara baka mata kyautar ta ba. Iyayenmu maza manya ku faɗa musu, da in an gama azumi har turmin atamfa ladan tashin asuba suke kawo wa matansu. Ku fa sai ma tayi ɗinkin da kuɗinta kan ka dawo a idi ta canɗa ado, amma sai ka wani share ta, kuma da daddare ka je ka ɗau budurwa ku fita. Kai ta kashe mata kuɗi. Ita wannan tana nan ita da yara suna zare ido. Ƙila ko ƙafar gida a wunin ranar ba za su gani ba. Kai kana shaƙatawarka a gari da a cikin gari. Kuma da zaka dawo ka gansu a waje sai ka fara faɗa. Waye ce su fito ko kina me suka fita? Kina can kina shashancin sun fice. Inda shashanci da baka samu waɗannan 'ya'yan ba, dan mace tafi namiji hauka da tambotsai. Ba iska ba komai, mace in ta taso girba maka rashin arziki ko ruwa ba za ka iya sha ba wallahi. Kawai dai suna biyayya ne saboda Allah ya ce, kuma kullum ana tsoratar da su akan wuta za su shiga in ba su bi miji ba. Amma maza fa, me malamai ke faɗa muku kuyi komai ado ne? Waye ya ce haka? Amma ai kun san me kai ko me kai sai an maka. Ko kai ma wataran kana kallo ƴarka za ta zama tana da samarin fita, kuma ba yadda za ka yi ko ai ta free call da ita. Kana can ɗakinka kana bacci, dan kai ma haka kai wa ƴar wani sanda tana gida. In kana aikin dare baka neman ta a wayarka, nuna mata kana kewarta, amma zaka kwana kana kallon wata a waya kuna maganganu waɗanda tun ana na arziki har sai an zo an fara na banza. Kuma ku sani Allah Subhanahu wa Ta'ala yana recording har lahira. Ya kunna mata ta gani, kaga in ka mata laifi 100 ta yafe, in ta ga wannan to ba za ta yafe maka ba. Kuma ga gaban Allah komai da za a nuna true ne ba false ba. Don haka ka shiga hankalinka, kuma kai ma tun a duniya Allah zai nuna maka ishara. ‘Yarka ta yi aure, mijinta ya ta gasa mata aya a hannu. Don kai ma haka ka gasa ‘yar wani. Ƙila har da guzurin hawan jini ko ciwon zuciya, kuma duk saboda kai ɗan aljanna. Kana tunanin komai ka mata ai kai ne miji. To ka sani Allah na kallon ku, ku da malaman ku, dan ba sa faɗa muku gaskiya. Da za ku je gidajensu ku ga yadda ake rayuwar Turawa sai kun yi mamaki. Matansu na da ƴanci a kansu da komai ma na gidan. Amma kai uwar tana kwana da yunwa ta sani, amma tsakiyar gidanta ba za ta iya kai mata ba. Don haka aka nuna mata in ta ɗauka sata ne. Kai kuma uban ƴan adalci kana auren ƴarta amma ba zuwa kake ka gaishe ta ba bare ka ga a wane hali take ciki. Kana nan kana morar ƴar da ta ci wahala a kanta.